نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ga watan biyar, watan Jimadal Thani, Jimadal Ula afwan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 11, 19 kai ga watan 11 a Gregorian calendar 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na 12 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Min Wasayar Salafi Lishababi, daga cikin wasiyoyin magabata ga matasa, littafin Fadilatu Sheikh Abdulrazak bin Abdulmuhsin al-Badri alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a, wanda muke gabatar da wannan karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Mowa Muhammad Kambu da ke nan cikin garin Gombe, a nan anguwar Fantami Malam Kuri, bayan primary school, wanda in jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a wasiya ta takwas, mun kammala da ita. Yau kuma za mu tashi kan doron wasiya ta tara daga cikin wasiyoyin da magabata suka yi mana a matsayinmu na matasa. Muna masu neman agaji da taimakon Allah, sai mu ce malam ya ce: alwasiyatu tasi'a, wasiya ta tara. Wa min jumlati wasayar salafi lishababi, yana daga cikin wasiyoyin da magabata suka yi wa matasa, ma ja'a an Ja'fari, shine abin da ya zo daga Ja'far. Qala, Ja'far ya ce, kana Thabitun al-Bunani yakhruju ilaina. Wani babban malami da ake cewa Thabitun al-Bunani ya kasance yana fitowa zuwa gare mu. Wa qad jalasna fil qiblati, mun zauna muna fuskantar alqibla, ko muna addu'o'i, ko muna karatu, ko muna wani abu. Fa yaqulu, sai ya ce mana, ya ma'asharar shababi, ya ku taron matasa, hiltum baini wa baina rabbi, kun sha makance tsakanina da Ubangiji da an asjuda lahu, gabarin na masa sujjada. Ina so ne sujjada ga Ubangiji, amma kun hana ni. Wa kana qad hubbibtu ilaihi salatu, kuma ni an riga an so yadda ni yawan sallah ga Allah. Ina son yawan yin sallah ga Ubangiji, amma kun hana ni. Kafin mu je zuwa ga sharshin wannan magana, kamar yadda Abu Nu'aymin ya kawo ta a cikin Hilyatul Awliya, mujalladi na biyu, shafi na 322, abin da wannan magana take nufi shine shi Sabitun Bunani yakan yawan shigo masallaci yana sallan nafilfili, yana yin karatun Qur'ani, yana wasu ibadu. To sai a samu wasu matasa, su kuma sai su shigo masallaci, ba komai suke ba illa hira. Ka san akwai irin wannan. Sai ga masallaci aka su kashi biyu: masu ibada da karatun Qur'ani na yi, masu surutu da hayaniya su ma suna yi. Shine wata rana sai ya kalle su ya ce, ya ku waɗannan matasa, kun fa sha makance tsakanina da Ubangijina, ma'ana kun hana ni ne sallah. Ina so ne mar sujjada, amma kun hana ni. Yace alhalin ni kuwa an riga an so yadda ni yawan sallah ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ni ina yawan son yin sallah na nafila ko ta farilla. To ku kuma yanzu kun zo kun cika ni da surutu, kun hana mu mu ibada, kun hana mu mu yi abin da ya kamata na ibada ga Allah subhanahu wata'ala. Kafin mu je zuwa ga bayanan da malam yayi a nan, wannan ya nuna kenan ashe matasa daga cikin abin da ya kamata su guda ko su nisanta shine shiga masallaci da niyyar yin hirarraki da taɗuka da tattauna wasu matsaloli tsakankaninsu. Wannan ba ƙaramin shi ba ne. Yana da idan ka shigo masallaci, ɗayan biyu: in ma ka yi karatu.
Ko kai sallah ko kai wata ibada, imma duka masallacin an shigo ne don tattauna matsalar anguwa ko matsalar wani daga cikin wanda yake cikin wata damuwa a wannan anguwar ko a wannan layin. Amma in dai ba generally gaba ɗaya masallacin an haɗu ne don tattaunawa ba, ba daidai ba ne wasu sun shigo don yin ibada, kai kuma ka shigo kawai ka dinga surutu, ka dinga hira, ka dinga tattauna wasu abubuwa, ka hana wanda suka zo wannan masallaci yin ibada. Me yasa muka faɗi wannan? Shin jama'a, tsakani da Allah, shin masallaci an gina shi ne don yin ibada ko kuma an gina shi ne don yin hira da taɗi? An gina shi ne don yin ibada. Me dalilin mu akan wannan? Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Lalle ku sani masallatai ɗakunan Allah ne, mallakar Allah ne, ba mallakar wani ba ne. Ko wanda ya gina shi, daga ranar da ya gina ya fita a hannunsa ya koma hannun Allah. Ina fata an gane. Don haka yanzu ba wanda ake ambata a cikinsa sai waye? Sai Allah. To daidai ne wani ya shigo ya dinga hira da taɗi, yana maganganu waɗanda ba su dace ba, alhalin kuma ga wasu wanda suke ibada a masallacin? Yana da kyau idan mun shigo masallaci, ko da mun shigo da yin yin wani abu, don muka ga akwai masu ibada, ɗayan biyu: ko dai mu bari he sun gama sun fita sannan mu ci gaba da abin da ya kawo mu, ko kuma mu fita mu nemi wani guri mu zauna domin gabatar da hulɗar gabanmu. Amma ba daidai ba ne mu zo mu wasu na ibada, wasu kuma suna surutu. Shine Thabitun al-Bunani ya faɗa waɗannan matasa cewa kun sha makance tsakanina da Allah, kun hana ni in bauta mar. Ina fata an fahimta. To shine yake faɗa, yake cewa yushiru rahimahullahu ila ba'd shababi. Thabitun al-Bunani yana ishara ga wasu daga cikin matasa, anna ba'd ash-shababi alladhina ila anna ba'd ash-shababi alladhina yaltaquna wa yajtami'una fil masjid, ga irin waɗannan matasa da suke yin halka, suke haɗuwa, suke tattaruwa a cikin masallaci, wa yastagluna fursatan liqa'ihim bi asdiqa'ihim fil masjidi, sai su zamanto sun ribatu wannan wato dama na haɗuwarsu da abokai a cikin wannan masallaci, bil ahadithil janibiyya, da hadisai ko maganganun da suka shafi ɓangaren rayuwarsu. Ina fata an fahimta. Ba maganganu waɗanda suke da alaƙa da bautawa Allah ba, ba maganganu waɗanda suke da alaƙa da ibada ba, a'a, maganganu wanda suka shafi abin da ya shafi rayuwarsu. Kun gane maganar da kyau ko? Bil ahadisil janibiyya. Wa yakunu ila jawarihim man jaa al masjid liya'budu Allah, kuma sai ya zama a lokacin ga wasu a gefen su, su kuma sun zo ne dan su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Wa yatma inna fi salatihi, kuma ya samu nutsuwa a cikin sallarsa. Wannan ya sa na tuno Annabi sallallahu alaihi wasallama sau da yawa sai ya ce arihina ya Bilalu bis salati, Bilalu, hutar mana da rayinmu ta hanyar yin sallah. Ina ma'anar haka? Lokacin sallah yayi, Bilalu, buga mana kiran sallah mu zo mu yi sallah. Yasa a cikin ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ju'ilat qurrata aini fi salati, nutsuwa da kwanciyar hankali na an saka min ita a cikin sallah ne. Yayin da wani idan an kwarma kiran sallah yake jin ransa ya ɓaci, in an kwarma kiran sallah yake ji liman ya dame shi ko ladan ya gallabe shi, to shi kuma Annabi lokacin da aka ainihin wato kira sallah, a lokacin yake samun nutsuwa. Lokacin da ya zo ya kabbarta Allahu akbar ta farilla ko ta nafila, to a lokacin yake samun nutsuwa a cikin al'amarin rayuwar shi. Yasa ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, ya ce wala dhikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasna'una. Inna salata, lalle sallah, tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha, tana hana mugun aiki. Allah ya ce wala dhikrullahi akbar, ka sani ambatan Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'una, Allah yana sane da abin da ainihin wato kuke aikatawa. Ina fata an fahimta. Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta, sai ya ce menene? Wa qumu lillahi qanitina. Hafizu ala salawat, ya ku al'ummar musulmi, ku kiyaye salloli, was salatul wusta, musamman sallar tsakiya. Wasu suka ce sallar kaza, wasu suka ce sallar kaza. Hadisin na Aisha daga Zakawan ta tabbatar da cewa salatul asr, sallar la'asar, da hadisin Bukhari da Muslim sun tabbatar da cewa salatul asr ita ce salatul wusta. Ina fata an fahimta.
Wa qumu lillahi qanitina, Allah ya ce ku tsayu ga Allah kuna masu kankan da kai da mika wuyan ku zuwa gare shi. An gane maganar da kyau ko? To dan haka sai ya zamanto a ga wani a gefe yana so ya ibada, amma wasu suna ta surutu. Wa yatma innu fi salatihi wa yakhsha, yana so ya samu khushu'i a cikin sallah. Fa yahuluna bainahu wa baina salatihi, sai su dinga sha makance tsakaninsa da ainihin wato sallarsa. Yasa Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Ku sani in Allah ya ga dama zai iya sha makance tsakanin mutum da zuciyar shi. Ina fata an fahimta. Yawwa, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, sai ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Dan haka a fala hamma ishtagalu fil masjidi bil ibadati, babu wani falahum istagalu fil masjidi bil ibada, basu ainihin wato shagaltu su da ibada a wannan masallaci ba. Wa dhikra lillah, basu shagaltu da yi wa Allah ambato ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, sai ya ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Yace walahum taraku man ja'a liya'budallaha fil masjidi, kuma su basu bar wanda ya zo ma'ana ya bauta wa Allah a masallacin nan ba. Ina ma'anar wannan magana? Su basu zo suka yi ibada ba, sannan su basu bar wani ya bauta wa Allah ba. To don Allah, me ya amfanin zaman waɗannan a cikin masallaci, jama'a? Mutumin da ya zo masallaci shi ba ibada yake ba, sannan wanda ya zo ibada bai bar ya samu nutsuwar yin ibada ba. Don Allah, shi wannan me ya amfanin zuwansa masallacin? Babu amfani. Idan hira ne, akwai guraren hira, akwai dakali a ƙofar gida, akwai itatuwa da aka ajiye, akwai falonka, akwai ɗakinka na gwauraye da muzurai da tuzurai da mundukaye da gwarangwami. To ka tafi can ka je kai ta hirarka, ba shi kenan ba? An gane magana da kyau ko? Eh, gaskiya ne baba, gara a gaya musu ai. Sai ka tafi can wannan inda kake fulo da jarka, da inda kake cusa riga da wando a cikin fulo ko a cikin abin nan gajeren wando ka zuge da ta zuge. To sai ka tafi can ka je kai hirar. Amma nan dai ba gurin menene ba, ba gurin hira bane, ba gurin taɗi bane, gurin ibada ne. Ko ka yi ibada, ko ka yi shiru ka bar masu ibada, ko kuma ka je kai fulo da jarka in ya so kai ta hirarka. An gane magana da kyau ko? Yawwa, to wannan shine. To shine yake cewa walahum taraku man ja'a liya'budallaha fil masjid, su basu bar wanda ya zo da nufin yin ibada a masallacin nan ba, sun hana masu ibada kuma su basu yi ibada ba. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata matasa mu ainihin wato gane. To a masallaci ɗakin Allah ne, an ainihin wato abin da ɗinsa ne dan a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. An yashtagila bil ibada, sun hana shi ya shagaltu da yin ibada, wa yuqbila alaiha, ko kuma ya fuskanci wannan ibada din kai tsaye, sun hana shi yayi wannan, su kun ba su yi ba. Dan haka wannan dai wasiya ce ga matasa cewa su ji tsoron Allah su kiyaye wannan. Sai malam yace walihaza, saboda haka, famimma yuhtaju an yatanabbaha lahu shabu, famimma yuhtaju, yana daga cikin abin da ake buƙata, an yatanabbaha lahu shabu, matashi ya faɗaku a kansa, mura'atu hurmatil masjidi, kiyaye alfarmar masallaci. Masallaci yana da alfarma, yana da daraja, don haka ana buƙatar duk musulmi ya kula da alfarmar masallaci. Ku duba jama'a, wai yanzu an kai matakin da ba wai maganar wanda suke shigowa su yi wargi da wasa a masallaci ba. Yanzu an kai matakin da mutane suna sallah jama'a, za a samu wani kasurgumin ɗan ta'adda ya je gaba ɗaya ya buɗe musu wuta ya kashe su. Ku duba abubuwan da suka faru a wasu jihohi da wasu garuruwa, wanda haka kawai mutane suna sallah da asuba, malam, sai ka ji wasu kawai sun shigo ta baya ko ta gaba ko ta gefe ko ta kaza, kawai sai dai ka ji fa kawai ana harbin mutane. Wani a jimar ciwo, wani a jimar rauni, wani ya tsira da ransa ba a taba shi ba, wani kuma a ɗauki gawarsa shame-shame cikin jini. A irin wannan aka samu aka je har masallaci malam, aka kashe Malam Ja'far Mahamudu Adam. Yana jan sallar asuba, yana karanta ayoyin da suke tambihi game da kiyama, Da masifar da ke cikinta, yana karanta innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Masu bin sa sallah wanda Allah ya sa su wannan harbe-harbe bai same su ba, suka ce a daidai wannan gurin aka harbi bawan Allah. Yace su suna ganin kiyama tana nesa, Allah ya ce wa narahu qariban, mu kuma muna ganin ta gata nan a kusa har ta zo. Malam Jafar kamar yana cewa suna ganin mutuwa ta tana nesa, ai ga mutuwar ma ta zo ta. Eh, shine zaka iya ɗaukar fassarar da wannan ma'anar. To wannan yana daga cikin wulaƙanta masallaci. Jama'a, masallacin Ka'aba tun zamanin jahiliya, zamanin fa ba musulunci fa, idan mutum yana so ya tsira daga masifar wani, Ka'aba yake gudowa. Yasa Allah ya ce ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Baytal harama qiyaman lin-nas. Allah ya sanya masallacin Ka'aba ɗakin Allah qiyaman lin-nas, wani guri da yake sa mutane su samu nutsuwa, wani guri da aka ɗamfara zukatan mutane da wannan gurin. A wani guri Allah ya ce, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wannan masallaci da kuke gani Allah ya sanya shi amintacce ne ga ainihin wato bayin Allah. Amintacce ne. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, sai ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, sai ce wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah madaukakin sarki ya ce mafi farkon ɗakin da aka dasa wa musulmi muminai a doron ƙasa, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata, shine wannan wanda yake garin Bakka, domin Makka ana ce mata Makka, ana ce mata Bakka, duka ya tabbata. Qur'ani da sunna duk sun tabbatar. Lallazi bi Bakkata, wannan gari, wannan masallaci da aka gina garin Makka, Allah ya ce to shine ɗakin farko da muka dasa wa al'ummar musulmi. Mubarakan, ɗaki ne mai albarka, wa hudan, shiriya ne lil alamin, ga sauran talikai gabaki ɗaya, ga sauran halittu, ga sauran mutane. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. A jikin wannan masallaci da daura da shi akwai ayoyi bayyanannu, har da muqamu Ibrahim ma a wannan gurin. Gurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ya yi tubali a gurin wajen takawa, a miƙo masa blok, ɗansa Annabi Ismail ya miƙo masa blok su gina. Allah ya ce har da wannan gurin maqamu Ibrahim. Sai Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk mutumin da ya shiga wannan masallaci to ya zama amintacce, bai da matsala. Da haka duk masifar da ka ɗauko in ka tafi garin Makka, sai Allah ya ce to tun da ka zo mun yafe ma. Daga ka je ka yi addu'a, sai ka ji hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce man hajja, wanda ya hajji, falam yarfus, bai yi kwarkwasa ba, walam yafsuk, bai yi fasikanci ba, raja'a ka yaumi waladathu ummuhu, zai dawo gida Najeriya kamar ranar da uwar shi ta haife shi, inji Annabi Muhammadu. Duk wannan albarkar masallaci ce Allah yake faɗa mana, Annabi ke faɗa mana. Amma yau an samu wasu gungayen mutane marasa mutunci, sai mutane sun shiga wannan ɗaki wanda ya fi kowanne guri aminci, in ji Allah, amma sai a kai musu hari, a harbe su, a karkashe su, saboda tsabar rashin ganin mutuncin Allah da mutuncin Annabi Muhammadu, da kuma rashin ganin mutuncin sha'air na al-Islam, wato alamomi na musulunci. Allah ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha madha? Faɗa mana da sauri. Fa innaha min taqwal qulub. Duk mutumin da ya girmama sha'air, wato alamomi da suke nuna darajar musulunci, Allah ya ce to wannan fa shaida yana da tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Da haka in an ganka kana hidimar masallaci, ko kana yi wa masallaci shara, ko kana gina masallaci, ko duk aikin da ya taso na masallaci kana yi, ko kuma kana limanci, ko kana ladanci, ko kana cikin 'yan kwamiti, ko duk wata hidima ta masallaci kana shiga cikinta, baka ɗauki masu wannan hidimar marasa aikin yi ba, Allah ya ce kana da tsoron Allah. Na fata ana fahimtar magana. Alama ce ta tsoron Allah a ganka cikin wannan hidimar. Alama ce ta kai mutumin kirki ne a dinga ganin cewa kana yi wa wannan ɗaki na Allah hidima.
To saboda haka magabata suna kula da wannan, kada a yi wasa da wannan. Da haka sai ya ce wali hadha, saboda haka fa mimma yuhtaju, yana daga cikin abin da ake buƙata, an ya tanabbaha lahu shabu, matashi musulmi ya kula da shi, ya ankara, mura'atu hurmatil masjidi, shine kula da alfarmar masallaci, wa mura'atu hurmati wa makanati ahli masjidi, kaji ko, da kuma kula da alfarma da matsayin ma'abota raya masallaci. Duk wanda ka gani daga an kwarma kiran sallah za ka ga ya kamo hanya. Duk wanda ka gani ƙarfe 12 ya zo yana ƙoƙarin buɗe masallaci, ya ce wani ina ki, yana hura makirfon zai kira sallah, ya ɗauki tsintsiya yana shara. Wallahi tallahi ka mutunta wannan mutumin, yana daga cikin mutunta addini da kuma mutunta Annabi Muhammadu. Amma in kana ɗaukar waɗannan a matsayin mutanen banza, wallahi kai ne mutumin banza wallahi. Jama'a ana fahimtar maganar da kyau ko? Yawwa. Wa mura'atu wato hurmati wa makanati ahlil masjidi, da kula da alfarmar wanda suke kula da masallaci. Sai ce li Allah yashghuluhum bi umurin janibiyya anil ibadati wat tumaninati wal khushu'i fi salah, saboda kar ya ainihin wato shagaltar da su da wasu al'amura da suka shafe shi daga barin su bar ibada, ko su samu ba su samu nutsuwa a cikin ibadar su ba da khushu'i a cikin sallar su ba. Ka kirmama waɗannan mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuka ga mutum qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, zuciyarsa ta makalkale wa masallaci, fashhadu lahu bil imani, ku ba da shaida wannan mutumin yana da imani. Manzo Allah ya ce in dai kuka ga mutum zuciyarsa ta ɗamfaru da masallaci ko, Annabi ya ce to ku taida wannan mutumin mai imani ne. Allah ya ƙara mana imani. Na shika nahika amma stajadda fi hadha zamani min wasa'il al-ittisal allati yahmiluha shabu fi jaybihi. Yace wannan malami yana faɗa wa matasan nan ne, nahika yana mai hana ka, amma stajadda fi hadha zaman, game da abin da ya zama ruwan dare, ya zama abin takaici, abin bakin ciki a wannan zamani namu, min wasa'ilil ittisalati, na daga hanyoyin sadarwa, shine wasa'ilul ittisalat, hanyoyin sadarwa, allati yahmilu hashabu fi jaybihi, wanda zaka ga matashi ya saka wata waya a aljihunsa, farubbama ashgalan nasa fi salatihim biranini hatifihi. Sau da yawa zaka ga ya shagaltar da masu sallah da ringington na ainihin wato waya sahini ranin, ringington, raninul hatif shine ringington, ina fata an fahimta. Yace sau da yawa za ga mutum ya shigo da wata gabjejiyar waya, jama'a, har ta kai matakin da a baya kafin wannan zamanin idan limamai suka zo za su aka daidaita sahu, sai sun fito sun ce to jama'a kowa ya sa wayarsa a silent. Na rantse da Allah, idan a gaban sarki kake baka buƙatar sai an ce ka sa waya a silent. Ko ba haka ba ne baba? Eh, director, in mutum gaban sarkin Gombe yake ko gaban wani abu sai an ce mara sa waya a silent? Mutum kar ya sa mana, ana bugowa wallahi sallaman sarki ya gaura mamari. Na rantsi da Allah. Yi amma dan an raina Allah kawai sai mutum ya shigo wayarsa tana abin nan. Akwai wani limami, ka san akwai wata waya da aka yi amma yanzu ta bata ba a samunta. Mu masu sana'ar wayoyi yanzu mun ta neman ta ba mu samun ta ba. Sunan ta Mo. Ita wannan wayar ita an zo sai da sahu ba a cewa mutum ya kashe ta, saboda kafin ka kashe ta ma sai ta gallabi kowa tukunna. Kashe ta ma kansa bala'i ne. Dan haka sai ya ce masu wayoyi su sa su a silent ko su kashe, memo kuma ya cire batir. In dai wayar kamo ne to kar ka kashe ta, dan kashe ta ma masifa ne. Kafin ta mutu sai ta gallabi kowa a masallacin, har liman sai ta batar da shi hadda. To kawai maganin ta ita kawai ka cire bayan he ka zare batir din, ba shi kenan ba wata ƙara ba. To shine ya ce a farubbama ashgalan nasa fi salatihim biranini hatifihi. Sau da yawa za ka ga mutum ya shagaltar da mutane a cikin sallarsu biranini hatifihi, da rinjinton na wayarsa, au biraddihi alal hatif, ko kuma da daga waya. Wallahi wani ana sallah, kuna sallah wallahi zai daga waya. Hello, kana ji na? Ah, na ce ka same ni a guri kaza. Kuna sallah fa, shi ya bar sallar ya zo yana amsa waya.
Yace to wani da irin wannan yake shagaltar da waye da mutane game da sallar su, au nahwi zalika, ko wani a makamancin haka, mimma yuhdithu linnasi, daga cikin abin da aka kawo wa mutane tashwishan, dan ruda musu sallar su, fi salatihim, a cikin sallar su, wa adamin rahati, da kuma rahin samun nutsuwa, wa tumaninati, da kuma samun ainihin wato hutu da nutsuwa a cikin sallah. Sai a zo ana taiwa mutane irin wannan a masallaci, wanda wannan ba daidai ba ne. Ina fata an fahimci magana. Wannan shi ya kawo mu wasiya ta 10. Mun kama da wasiya ta 9. Allah ya ba mu ladan abin da muka ji. Alwasiyatul ashira, wasiya ta 9, abin nan ta 10. Wa min jumlati wasaya salafi lishababi, daga cikin wasiyoyi na magabata game da matasa, ma ja an Muhammadu bin Suqata qala, shine abin da aka samu daga Muhammad dan Suqa qala, ya ce laqiyani Maimun bin Mihran, Maimun dan Mihran ya gamu da ni. Fa qultu, sai nace masa hayyakallah, Allah ya raya mana kai ya Sheikh. Fa qala, sai ya ce hadhihi tahiyyatu shababi, wannan ai gaisuwar yara kake mun, gaisuwar matasa kake mun. Qul bisalami, kace assalamu alaikum, ai sallim, kace assalamu alaikum, shine gaisuwa. Amma mu ka zo ka ce min hayyakallah, to ai gara ma shi hayyakallah ya ce. In wannan zai ce bobi ya aka yi ne, wani ya ce muguya ko maye ya aka yi ne, la haula wala quwwata illa billah. Ina fata an fahimci magana. Kaga gara shi ma hayyakallahu ya ce Allah ya raya ka, amma duk da haka ya mar raddi ya ce a wannan ba ita ce gaisuwa an gamu ba, assalamu alaikum ita ce gaisuwa. Amma yanzu matasa me suke cewa? Maye ya aka yi ne, muguya, yaya faras din ne kam, me ake ciki game da kwaram? Ka dinga jin wasu yaruka malam ka rasa la mahalla laha min al-i'rabi. Su ba fulatanci ba, su ba bolanci ba, su ba teranci ba, su ba komai ba. Ka ji ana ta kukkulla abubuwa. Na fata an fahimta. Ai ɗazu-ɗazun nan muka yi fare, daga fare kawai muka yi wase, daga wase kawai sai muka yi fisha, sai muka yi har kawai sai muka watsi. An gama magana kai duk baka san me aka tattauna ba, kuma wallahi su sun san me suke nufi. Kai gayu mutanen Allah, yara da manyan wanduna. Ina fata an fahimta. To duk wannan ba musulunci ba ne wallahi. Mutane su dawo gaisuwa ta musulunci da ganawa ta musulunci da wane ne na musulunci. To shine yayi masa gaisuwa hayyakallah, ya ce a'a dakata. Hadhihi tahiyyatu shababi, wannan ai gaisuwar matasa kai mun, gaisuwar yara, gaisuwar marasa lissafi kai mun. Qul bis salami, kace assalamu alaikum. An gane maganar da kyau ko? Yace abin da ya kamata ka ce min kenan. An gane maganar? To shine wannan magana tasa, ita ma al-Imam Abu Nu'aym ya fitar da ita a cikin Al-Hilyatul Awliya'i, mujalladi na 4, shafi na ainihin wato 86, ya faɗi wannan magana cewa abin da Maimun dan Mihran ya gaya mar kenan, cewa da ya ce masa hayyakallahu, ya ce a'a, kar ka ainihin wato ce min hayyakallahu. To kafin mu ci gaba, bari mu ji me Allah madaukakin sarki ya faɗa ne game da assalamu alaikum ɗin nan, kuma mu ji hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da wannan. A cikin suratul Nisa'i aya ta 94, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi, ya ku masu imani idan kuka buga a doron ƙasa, kun tafi ko neman kuɗi ko jihadi ko wani abu, fata bayyano, to kafin ku yanke hukunci akan mutane ku yi bincike. Ina fata an fahimta. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama, kaji ko, kar ku yadda duk wanda ya ce muku assalamu alaikum, kar ku ce masa lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne. In dai mutum ya muku sallama, in ji Allah ya ce, to kar ku yadda ku masa hukuncin kafiri. Ko da ku yayi wannan sallamar dan ya yaudare ku, ya nuna yana tare da ku, to ku dai ku yi amfani da zahiri. Saboda sun ce umirna an nashtagila bil zawahir wala nashtagila bil benene bil bawatin. An umarce mu da mu dinga shagaltuwa da zahirin mutane, abin da suka ɓoye mana babu ruwanmu da shi. Da haka mutum ya zo ya ce ma assalamu alaikum, sai ka ainihin wato amsa. Ya za a wata aya Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin, ya ce me, fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha.
Wa idza huyyitum, in aka yi muku sallama, kaga ba a ce in musulmi ba ko in wana kaza ba, kawai in dai aka ce maka assalamu alaikum to ka amsa. Na fata an fahimta. Bi tahiyyatin, da sallama ta musulunci, fa hayyu bi ahsana minha, kuma ku gaihe da mutum da mafi kyawun wannan sallama, aw rudduha, ko kuma ku mai da kwatankwacinta. An gane magana da kyau ko? Da haka ya ce kar ku faɗa taftaguna ardal hayatid duniya, kuna masu neman rayu abin nan wato ɗan tamani na nan duniya. Sai Allah ya ce fa indallahi maganimu kathira, ku sani Allah yana da ainihin wato ganimomi da yawa. Kar ku ce wannan ba musulmi ba ne ku make shi ku ɗeba kuɗin sa, a'a, ku bar shi Allah ya haɗa ku da wanda ba musulmi ba ne, in ya so ku yaƙe shi ku ci ganimarsa. Kazalika kuntum min qablu, ai da kuma ba musulman ba ne, famanna Allahu alaikum, daga baya sai Allah ya muku baiwa kuka dawo mu'mini. Haka ne jama'a ko ba haka ba? Dukkan mu da mun san addinin ne, ba haka mu ma muke ba, ba mu sani ba. Daga baya duk Allah ya ilmantar da mu, ya ganar da mu duka gani. To ya kamata mu tausaya kuma wanda Allah bai ganar da shi ba. Kar mu yanke mar hukunci, kada mu ainihin wato abin nan. Ina fata an fahimta. Fata bayyano, dan haka Allah ya ce ku yi bincike. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah mai baku labari ne game da abin da kuka aikata. Cikin suratul ma'ida aya ta ainihin wato 16, Allah madaukakin sarki ya ce yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subulas salami. Allah yana shiryarwa da wannan alqur'ani, da wannan addini, da wannan manzo, duk wanda ya bi shiryarsa zai shirya da shi subulas salam, hanyar aminci ita ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Na fata an fahimta. Wa yukhrijuhum min zulumati ila nur, ya fitar da su daga duhai zuwa ainihin wato haske, a bi iznihi, da izinin sa, wa yahdihim ila siratin mustaqim. Sannan a cikin suratul an'am aya ta 127 Allah ya ce lahum darus salami inda rabbihim. Lahum darus salam, gidan aminci ya tabbata gare su, gidan assalamu alaikum kenan. Ina fata an fahimta. Yawwa, yasa ya ce wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumura, sai ya ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha, sai ya ce me, wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidina. Wasiqal ladhina taqaw rabbahum, tina lokacin da Allah ya koro ko mala'iku suka koro waɗanda ko suka sako waɗanda suka ainihin wato ji tsoron Allah, aka rako su ilal jannati zuwa aljanna, zumuran, kungu gungu, jama'a jama'a, yanki yanki, hatta iza ja'uha, har sai lokacin da suka zo bakin ƙofar aljanna. Allah ya samu ne za a yi wa wannan. Futihat abwabuha, Allah ya ce sai a buɗe ƙofofin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadin aljanna mala'iku he su ce mana insha Allah salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Na fata an fahimta. Ibtum, kun ji daɗin ku, fadkhuluha khalidina, kuna shi ku shiga cikin ta kuna masu dawwama. Na fata an fahimci magana. Shi yasa a cikin aljanna ma gaisuwar ita ce assalamu alaikum. Allah ya ce wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar yan aljanna ita ce assalamu alaikum. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. An gane maganar da kyau ko? Da haka a nan ma ya ce lahum darus salami inda rabbihim, suna da gidan aminci a gurin ubangijinsu a ranar tashin alkiyama. Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'maluna, kuma shine majibincin lamarin su game da abin da suka kasance suna aikatawa. Wallahu yaɗu, wannan ya zo a cikin suratu Yunus aya ta 25, ya ce wallahu yaɗu ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shirwa zuwa ga gidan aminci, shine gidan assalamu alaikum, aljanna kenan jama'a. Yasa hadisi ya tabbata, annabi ya ce idan kuka haɗu da junanku ku yi sallama wa juna, in kun yi sallama kuma ku yi musafaha. Sai ce ko da bishiya ce ta higa tsakaninku, ma'ana ka gamu da ɗan uwanka a nan, wannan ita ce bishiyar misali, ka gamu da ɗan uwanka a nan, shi kuma yana nan, sai kuka haɗu a nan, sai kuka assalamu alaikum aka gaisa, sai shi yayi nan, sai kai nan, sai kuka fito ta bayan bishiyar nan, annabi ya ce ku ƙara haɗuwa ku yi sallama. Ya ce wannan rabuwa da kuka yi da haɗuwa da kuka yi a nan kuna yin sallama, an sake gafarta muku, an ba ku aljanna. Amma kawai mutum ya zo ya ce muku barka dai, sai ku tsime ku rabu da shi. Duk wanda ya ce muku barka dai, ku yi haka, ya kalle ku kuma ku kalle shi.
Ya ce ya jama'a ina muku barka, ba za ku yi ce ai ku ce ai barka ba gaisuwar musulunci ba ne. Ko ba gaskiya ba ne? Eh? Barka ai ba gaisuwar musulunci ba ne. Assalamu alaikum ita ne gaisuwar musulunci. Wasu su ce sallama dai. Ko kuma su ce barka dai. Na? Ka rabu da shi shi ma. Na'am? Shi ma ka rabu da shi. Kai dai in ka zo ka yi wa mutane sallama. Yawwa, domin ai akwai hadisi, annabi ya ce wanda ke tafe shi zai wa wanda suke tsaye sallama. Wanda yake tsaye shi zai wa wanda suke zaune sallama. Wanda yake zaune shi zai wa na kwance sallama. Haka ne? Dan haka kai idan ka zo kai musu, in sun ki amsawa mala'iku sun amsa. Ba shi kenan ba? Mala'iku sun amsa. A idan ma ba su amsa mala'iku suka amsa ma, dan Allah ba gara mala'ikun ma su amsa maka ba? Tunda su la ya sunan Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ko ba haka ba ne? Don haka in suka ki amsawa mala'ikun rahama sun amsa ma, falillahi alhamdu wal minnatu, sun yi wa kansu. Ai abun duk mai sauƙi ne, ba wani abun wahala a cikin addinin nan, sai dai idan mutum bai tsaya ya kula da shi ya kiyaye ya dube shi ba. Na'am. Zaka mayar masa. Yana tambaya in kirista ya ma sallama zaka mayar masa. Shine magana mafi inganci. Akwai malaman da suke cewa ba za a mayar masa ba, amma za ka mayar masa. Shine gaskiya, saboda ayar da ta ce wa idza huyyitum, ai bata keɓe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Cewa ce idan aka yi muku sallama, ma'ana bata ce in musulmi ba. Da haka idan mutum kirista ne ya zo wucewa ya ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam. Na fata an fahimci magana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ka ce kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ai kamar fatan shiriya ne. Amincin Allah ka ba fatan shiriya ba ne? Ka masa fatan shi ma ya shigo ne. Na fata an gane. Na a'a, sai an she shi in ya maka sai ka mayar masa. Eh, ka ce barka. Sannan ku barka ku dai. To a nan ne barka take aiki. An gane maganar da kyau. Anan ne barka take aiki. Yau. Ana? Eh, to wannan har kafire sun yi wa annabi. Eh, samu alaikum, wanda wannan wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Yawwa. Ya? Eh, sai ka ki amsa mar ko kuma ka ce maka wa alaika samu. Eh, yawwa. Saboda ai wasu kafirai sun zo suna yi wa annabi sallama, ya ce samu alaika ya rasulullah. Ma'ana samu alaika in aka cire alifin da lamun ana nufin mutuwa akan ka ya manzon Allah. Ma'ana kamar suna mar fatan Allah ya kashe ka. Na fata an gane. To wata rana sai suka zo suka yi a kunnan Nana Aisha, assalamu alayka, samu alayka ya rasulullah. Sai Nana Aisha ta ce wa alaikumus samu wa ghadabullahi wa iqabuhu. Annabi ya ce mahalan mahalan ya Aisha, tsaya tsaya Aisha. Ta ce ya rasulullah baka jan abin da suke faɗa? Ya ce na ji. Ce to me yasa ba za ka mayar musu ba? Ya ce a'a, in ni ban mayar musu ba, Allah ya mayar musu da mummunar amsa a kansu, mu kuma an mayar mana da kyakkyawar amsa a kanmu. Na fata an fahimci magana. Saboda haka ko kai shiru ka rabu da su in suka maka mummunar sallama, ko kuma ka mayar musu da irin kalar wanda suka yi maka. Allah ya kiyaye. Saboda haka dai muna karoto wannan ayoyi ne dan a gane maganar fa tana da daraja. Maganar assalamu alaikum abu ne mai muhimmanci a cikin addinin musulunci. Addu'a ne ake wa juna. Kuna ga gaisuwar 'yan aljanna ma assalamu alaikum ce, kamar yadda muka karanta a lahum darus salami inda rabbihim. Eh, wa tahiyyatuhum fiha salam. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha ila sirat. Wassalamu alayya. Ku ji da lokacin annabi Isa lokacin da ya zo duniya, daga cikin maganganun da yayi ya ce wassalamu alayya, aminci ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'athu hayya, haka ranar da za a tashe ni ainihin wato ina rayayye. An gane ko? To lokacin da Allah madaukakin sarki zai tura Annabi Musa zuwa ga ainihin wato Fir'auna, me ya ce musu? Yace fa'atiyahu faqula lahu, faqula, ku ce masa, a inna rasula rabbika, mu yan aiken Ubangijinka ne, fa arsil ma'ana bani Isra'ila, muna so ka saki bani Isra'il.
Yasa wannan aya tana daga cikin dalilin da yake nuna shi shugaba ko na addini, musamman ma na addini, ba wai iya aikinsa shine karantarwa ba. A'a, in ya ga za a zalunci mutane, to dole ya tashi domin ya kwato musu haƙƙi gwargwadon damar da Allah ya bashi. Kun ga Annabi Musa da Annabi Harun, ai aikinsu zuwa su yi wa'azi ne, ko ba haka ba ne? Amma sai Allah ya ce fa'atiyahu, ku je masa, faƙula, ku ce masa, inna rasula rabbika, mu ɗin nan ‘yan aikan Ubangijinka ne. Daga cikin abin da Allah ya turo mu mu yi maka ko mu gaya maka, fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila, wala tu'adhibuhum, ka daina azabtar da su. Da haka in ka ji an zo anguwa an kama wani ba da haƙƙi ba, bai yi abin da ya cancanta a kama shi ba, to haƙƙi ne a kanka a matsayinka na mai da'awa. Kana da damar zuwa gurin DPO, kana da damar kiran commissioner of police, kana da damar zuwa abin nan division kaza, sai ka buga mashin ɗinka ko mota, sai ka ce ni ne limamin masallacin Miyatti, na zo ganin kwamishina ne. Ka tsume kuma ka ɓata rai, billahi lazi. Yawwa, ka ɓata rai. Yawwa, na zo ganin commissioner of police ne, a ce masa imam ne na masallacin Miyatti ya zo, kuma mai karantarwa a masallacin Mowa Muhammad Kambu da ke bayan firamare Malam Kuri. Yes, ka tsume ka ɓata rai wallahi. Sai to bari a gaya mar, ce eh, aje a gaya masa. Can sai ka ji an ce to ku shigo da malam. Malam ka shigo, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, ku gaisa. Ce to kwanakin abin nan kwana 2 da suka wuce ne muka ji labarin jami'an ka sun shiga sun kama wasu bayan Allah, amma a bisa bincike da nazari da muka yi, wannan bawan Allah da aka kama bai da haƙƙin kama shi da aka yi. Wanda suka yi laifin daban, shi kuma da aka kama shi daban. Ka karanta hujjoji, ka kawo dalilai, na fata an fahimta. Kuma dole a saurare ka, kuma dole a je a binciken, an samu bai da haƙƙin kama shi, dole a sake shi a baka. Ko ba haka ba ne? To wannan yana daga cikin abin da ake buƙata wanda Allah ya ba su matsayi na addini da rayuwa su dinga yi wa al'umma. Ka taimaka musu wajen kuɓutar da rayuwarsu, kuɓutar da abin nan haƙƙinsu da aka tauye da shauransu. Kuma wallahi jami'an tsaron nan da yawa daga cikinsu akwai waɗanda suke mutunta wannan matsayin, wanda daga sun ji cewa malam wane ne ya zo ce a ku ce wa kaza. Bari ba ku misalin mutum ɗaya zuwa mutum biyu. Akwai Alhaji Safiyanu DPO wanda ya gama a Locust, yanzu ya koma Gombe Division, wanda kusan ma promotion aka yi masa aka kai shi Gombe Division, domin a Gombe aka baka DPO Gombe Division to saura ka zama commissioner kuma. Ko ba haka ba ne? Saura ka zama commissioner, saboda nan ne inda kusan duk division na Gombe babu wanda ya kai shi. To Alhaji Safiyanu yana daga cikin ƙoƙarinsa, wallahi duk rigimar da ta faru idan na kowa ya na buga masa, wallahi tallahi sai ya saurari ni kuma sai ya yi abin da ya kamata. Yasa a daina condemning din mutane gaba ɗaya, akwai na kirki wallahi a cikinsu, akwai bayin Allah a cikinsu. Yanzu kwanan nan akwai wani ɗalibinmu, ina jin ko Malam Aminu ne, kai ne Malam Aminu ko? Kai ne wanda aka tare a mashin ko? Ko ba kai ba ne? Kai ne ba? Yawa kai ne ba? Malam Ahmad, gashi na a zaune. Tare shi suka yi za su karɓi mashin ɗinsa, sai ce masa ni ɗalibin Malam Albani, daga gurin karatun malam muke. Suka ce inda gaske kai ɗalibin malam ne, kira shi a waya. Aka yi sa'a ina kusa. Waya ta ta kusa. Wallahi kawai ya doka min kira, Allah ya taimaka bana wata sabga. Kawai sai na ɗaga. Ce akramaka Allah, wallahi tare na aka yi, aka ce ai na ce musu ni ɗalibin ka ne, daga gurin karatu muke, sai aka ce inda gaske ne in nemo ka, shine na nemo ka, sai Allah ya taimake ka ɗaga, dan haka gashi nan ku yi magana. Ya mika min shi, na ce lallai wannan ɗalibin mu ne, sake mana shi. Ya ce malam ai an gama, tun da dai naku ne, ai mu ma namu ne ai. Kaga akwai mutanen kirki bayan Allah a cikin su, ko ba haka ba ne? To muna wa irin waɗannan na kirkin bayan Allah masu mutunta mu, suke mutunta addini da malamai, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙwazo da matsayi. Su kuma wanda suke da shegantaka, Allah ya shirye su. To wannan shine, saboda haka ya ce masa ka saki bani Isra'il, mun zo ne mu gaya maka mu manzannin Ubangijinka ne, daga cikin aikan da Allah ya yi mana, ka sake bani Isra'ila wala tu'adhibuhum, ka daina azabtar da su. Ina fata an fahimta. Sai suka ce masa qad ji'inaka bi ayatin min rabbik, mun zo maka da aya da gurin Ubangijinka. Sai suka ce wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a.
Ma'ana idan ka shiryu ka zama musulmi kai Fir'auna, to ka shiga aljannar Allah. In kuma ka kangare, billahi lazi ranar da kuka gamu da Allah ba za ka share ba. Ina fata an gane magana. To wannan shine. Saboda haka wannan yana daga cikin ainihin wato abun nan. To bari mu bar ayoyin haka dan suna da yawa ayoyin. Ayoyin suna da yawa, muka ce za mu ta karanto su a lokaci zai tafi kuma ba mu ƙarasa ma babin da muke ciki ba. Dan haka wannan magana kamar yadda muka ji cewa kar kai wa mutum wata gaisuwa in ba sallama ba, a ya ce wannan sallama ce ta yara ta matasa. Wannan magana al-Imam Abu Nu'aymin ya fitar da ita a cikin Hilyatul Awliya mujalladi na 4 shafi na 86. Sai ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi Muhammadu, manzo Allah ya ce man bada'a bil kalami qabla salami fala tujibuhu. Duk mutumin da ya zo ya same ku, yasa wata rana an yi wani abu a wannan majalisin namu, wani mutum ya zo bai yi sallama ba, kuma ciki ya yake, ka san haka mutane suke. Da farko ma tukunna yayi gaba ya dawo baya, ka san wasu gidadawa ne. Ka zo anguwa kana cikiyar guri kuma ga jama'a ka gani, amma ba za ka yi musu magana ba. Ke ƙiye magana, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To daga ƙarshe da sai ga cewa no go, no go, dole sai yayi magana. Sai da Allah ina ne gidan wane wane kaza, sai duk aka share shi. Ina gurin dama ni ne malam wanda zan dan gyara, to ni ma an yi hauka, dan haka ni ma sai ne gum, sai na tsume abina tunda bai kyauta ba. Ya sake magana ta biyu, bai kyauta ba, abin nan bai sallama ba, sai aka abin nan aka rabu da shi. Can sai wani ya daga hannu, na manta, ina ga Suleiman ko ba Suleiman ba ne ba kuwa, ba tita ba kai ba ne, ina ga tita ne. Sai ce wa kake nema ne? Ya ce wani. Ya ce ya tafi koyon sallama. Ya ce da Allah ku ya haƙuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina fata an fahimta. To haka ake gyara wa mutane. In mutum ya zo ya ce maka yawa ne, ka ce ai wani ya tafi koyon sallama ai. In mutum zai gyara ya gyara. So da haka ana koya wa mutane al'amura na tarbiyya. Amma haka kawai mutum ya zo ya same kawai kai ma hannu ku tafa, kai kuma dan kai ma sakare ne idan sa kai ma haka kai mar ku tafa. A'a, in aka yi sallama assalamu alaikum aka gaisa, in yaso sai a tafa. To wannan daga baya kenan. Amma kawai daga gamuwa sai tafawa, a bai yi ba. To shine annabi ya ce man ba da bil kalam, wanda ya fara muku magana qabla salami, kafin ya muku sallama, fala tujibuhu, annabi ya ce kar ku amsa masa. Wannan hadisi akhrajahu Ibn Sunni fi amal yawmi wal layla. Al Imam Ibn Sunni shi ya fitar da shi a cikin amalul yawmi wal layla, ayyukan yini da kuma dare, sunan littafin kenan, a nambar magana ta 214. Wanzur as-sahiha, karanta littafin Silsilatul Ahadith sahiha na Muhammad Nasiruddin Albani a nambar hadisi na 700 na 816. Allah madaukakin sarki ya hada mu da shi a aljanna. Alwasiyatul hadiyata ashar, wasiya ta 11. Oh, akwai wata magana ne? To, ai na ɗauka mun gama ai. To, wa qawluhu, da kuma faɗin sa rahimahullahu, hadhihi tahiyyatu shabab, wannan ita ce gaisuwar matasa. Ai anna ba'd shababi, cewa lalle wasu daga cikin matasa, tastatibu nufusuhum naw'an min at-tahiyya, wasu irin gaisuwa tana faranta musu rai ba gaisuwar musulunci ba. Wa yara annaha ajmalu ma yakunu indama yalqa ikhwanahu, kuma yana ganin cewa yayi musu irin wannan gaisuwar ita tafi dacewa lokacin da ya game da ƴan uwansa, au zumala'ihi, ko kuma ainihin wato abokansa. Fayatruku salama, dan haka sai kaga ya watsar da yin sallama, wa yahjuruhu, ya kaurace mata. Wa yabda'u bi ba'd at-tahiyyati, ya dinga farawa da wasu irin gaisuwa allati raghiba fiha, wanda yake kwadayinta, wa mala ilaiha, kuma ya karkata zuwa gare ta. Farubba maqtasara alaiha, wani lokacin ma iya wannan gaisuwar yake takaituwa akan ta, wa taraka salama, he bar sallama din. Wa rubbama, wani lokaci kuma atabi salami ba'daha, bayan yayi wannan haukan gaisuwar nasa kuma daga baya sai ya sallama. Kaga an yi daɓe kan yaɓe kenan ko? Ai sallama ya kamata a fara, in ya so kowace irin magana sai ta shigo. Haka ne ko ba haka ba? Yace wa min jumlati wasaya salaf alwasiyatul hadiyata ashar kenan. Bari mu gama da wannan sai mu dan yi wasu maganganu kaɗan sai mu ainihin wato tashi. An gane magana da kyau ko? Yace wa min jumlati wasaya salaf, Daga cikin dunkulallun wasiyoyi na magabata lishababi ga matasa aidan har ilau ma ja an Abin Malihi, shine abin da ya zo daga Abul Malih qala qala lana Maimun bin Mihran, Maimun dan Mihran ya ce, wa nahnu haulahu, muna tare da shi, muna kewaye da shi, ya ma'ashara shababi, ya ku matasa, quwwatukum ij'aluha fi shababikum. Kun ga ƙarfin da Allah ya baku da lafiyar da Allah ya baku, to ku sanya ta a cikin wannan matasantaka taku, ku yi amfani da ita kafin ta gushe. Wa nishadukum, haka nishadunku, fi ta'atillahi, ku sanya shi a cikin da'a ga Allah. Nishadin da mutum yake ji, da lafiya da mutum yake ji, da kwanji da mutum yake ji, ya dinga kiyamul laili, yana karatun Alqur'ani, yana ainihin wato zuwa sallar jam'i, yana yin sallolin nafilfili, yana yin ayyukan addini. To wannan shine ya ribaci wannan nishadi da wannan lafiya da wannan ƙananan shekaru da wannan matasantaka da Allah ya masa. Ina fata an fahimta. Ya ma'asharar shiyukh, ku kuma ya ku tsofi, hatta mata, sai yaushe? Tambaya yayi musu. Kaga kwashan ma a gaba ko? Ma'ana ku matasa ku yi amfani da damar ku kafin ta kubuce. Ku kuma tsofi sai yaushe? Me wannan magana take nufi? Ma'ana mutum ne zaka ga ya tsufa, amma duk da haka tsufan kuma ya ƙi amfani da tsufan wajen ya gyara abin da ya ɓata a baya. Ban gane ko kun gane ba. Mutum ya shekara 70 ko 65 ko 80 ba biyu, amma har yanzu ba zai iya zama ya karatun Alƙur'ani ba, ba zai iya tashi ya sallah ba. To ko da yake magabata sun faɗa, sun yi wata magana, suka ce ba a yin tsohon kirki sai in ya zama matashin kirki tun farko. Ko ba haka ba ne? In kaga tsohon kirki, to dama tun yana matashi matashin kirki ne. To haka kuma ba a tsohon banza sai in dama matashin banza ne. In kaga tsohon banza, to dama tun yana yaro yaron banza ne, matashin banza ne. Yanzu ga baba, baba da kuke gani ɗin nan, kuna ganin sa a zaune a nan. Baba, a sati a kwana nawa kake hada haddan Qur'ani, kake hada saukar Qur'ani? A'a, ku bar baba ya ba mu amsa. A kwana nawa kake hada sauka, baba? Sati 2 ka sauka. Kuma wallahi mun yi maganan nan da shi da jimawa a nan, cewa duk sati 2 yakan sauke Alƙur'ani. Dan Allah, in baba bai amfani da shekarunsa na samartaka a baya wajen karanta Qur'ani da luzumtar Qur'ani ba, a yanzu ya isa a yanayin yadda Allah ya yi shi nan ya iya karanta Qur'ani? Ba zai yiwu ba. Ka gani? To ka gani, ba ma gila zai ke karatu. Mu ga mu duk gaba ɗaya da tabarau ake abubuwa. Na fata an fahimta. So kaga wannan ya nuna ne a baya an yi amfani da dama an karanta Qur'anin, an zama abokin Qur'ani. Yanzu tsufa ya zo, Allah bai hana wannan karatu ba. Alhaji Ahmadu Haruna, AA Haruna, baban ciyaman na Gombe Local Government na yanzu, wanda duk ya san shi yake zuwa gurinsa, tunda ni kafin ya rasu Allah ya sa wata ƙauna ta haɗu tsakanin da haka kawai yana zaune a falonsa, wallahi sai ya buga min waya, sai "Imam," ce, "Na'am." Ce, "To ko za ka samu leƙowa?" In ce, "To bismillah, a karmakallah Alhaji, ina zuwa." Wallahi sai na ji. Wani lokaci ba wai ya kira ne don wani aika ko wani abun nan ba, abu biyu yake sa ya kira ni. Wata ran ya kira ni haka kawai sai ya min kyauta, ko ya ɗau kuɗi ya ban. Dama shi haka yake, sai ya saka kuɗaɗensa a cikin envelope, sai ya ajiye su kamar guda 10 ko guda 15, sai ya miƙe akan wannan kujerar tasa, sai ya ɗauki Ƙur'ani yana karatu. Can an jima sai ya sa waya, sai ya kira, "Akar makalla, to bismillah, ko za a leƙo?" Sai ya ajiye waya. Kana zuwa in kuka gaisa aka ɗan hira minti 5, sai ya ɗauki envelope ɗaya sai ya baka. Da haka shi daga na ga wayarsa sai na yi miƙa na ce, "Alhamdulillah." To ka ji ko? Ba ni kaɗai na san shi, wallahi ina ganin wayarsa sai na yi hamdala jama'a. Saboda na san ɗayan biyu ne, ko mu je a gaya mana wata magana da za ta amfanar da mu, ko kuma mu je a haɗa mana biyu, a yi mana magana da za ta amfanar da mu kuma a ɗan ba mu ‘yan kayan banki. Yawwa. Eh baba, wata ran kuma ka je ya ce juya buɗin motarka, sai ka juya kawai sai a ce samar buhun shinkafa biyu. Wallahi ba ruwan shi. Amin amin malam. So ga Qur'ani a hannunsa, wallahi har mutumin nan ya kwanta dama jama'a baya sa tabaro wajen karanta Alqur'ani. Kuma shi ma duk sati ɗaya sati biyu ya sauke Qur'ani. Ba za ka sha mamakin wannan dattijo ba sai ka ji labarin yadda aka yi rasu.
Ko kun san da azumi bawan Allah nan ya rasu a bakinsa? Da azumi. Aha. Bohol. A aishi dama yana daga cikin dattawa a garin nan wanda suke bawa mutane ruwa, suka shayar da mutane ruwa. Sannan yana daga cikin dattawan da suke sayan abinci su tara ba don komai ba sai don lokacin da ya tsada su sauƙaƙa wa mutane. Yana daga cikin rekod ɗinsa. Allah ya gafarta wa Alhaji Ahmadu Haruna, ya haɗa mu da shi a aljanna. So irin waɗannan tsofin ka je ka bi samartakarsu, za ka samu sun yi wa Allah aiki a lokacin da suke samari. Sun tsaya sun yi addini, sun yi karatu, sun zama mutanen kirki, ba biye-biyen mata, ba biye-biyen, ba shaye-shaye, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Sai Allah ya killace rayuwarsu, ya hana su tambaɗewa da lalacewa. Amma kai duk wata tattalin ka kurɓe, duk wata kodin ka surɓe, duk wata waye sunan ɗayar ka ce kana so kai tsufan kirki, wallahi ba zai yiwu ba baba. Haka ne baba ko ba haka ba? Ba zai yiwu ba. To don haka wallahi karatun nan namu ne matasa, mu ji tsoron Allah mu gyara. Allah ka keɓo bayi. Eh, in ji malam Jingir, Allah ka keɓo bayi. To shine bari mu karasa. To shine yake cewa Ausa sallallahu alaihi wasallama, ko haka ne, Ausa sallallahu alaihi wasallama bistiglali quwwati shabab. Kaga a nan gurin a rahimahullahu, afwan, Ausa rahimahullahu, kaga yayi wasiya Allah masa rahama bistiglali quwwati shababi, da mutane su tsaya su ribaci ƙarfin samartakar da Allah madaukakin sarki ya ba su, wa nashadihi, da kuma nishadi fi ta'atillahi, a cikin da'a ga Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, wa ma yuqarribu ilaihi, da kuma abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah. Thumma qala, sai sake cewa ya ma'ashara shiyuki, ya ku tsofi, hatta mata, sai yaushe? Ya'ani abin da yake nufi da wannan magana, hatta mata tantaziruna wala tastagilluna hayatakum fi ta'atillahi azza wa jal. Me yasa kuke sauraro, ba za ku yi amfani da sauran shekarun da Allah ya baku ku ribaci rayuwarku ba cikin da'a ga Allah? Kana tsoho baka kiyamul laili, kana tsoho baka karatun Qur'ani, kana tsoho baka zuwa jam'i. Ina fata an gane. Kai da kake in ana cewa akwai wanda suke gabar mutuwa, to kai ne na farko farko. To sai yaushe zaka gyara? Shine tambayar da yake cewa ya ma'ashara shuyukhi ila mata, ya ku tsofi wanda Allah ya musu shekaru, sai yaushe za ku gyara? Allah ka ba mu ikon gyarawa. Alwasiyatu thalithata ashar ko thaniyata ashar, ita za mu tashi sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai a cikin wannan littafi, Allah ya tara mu cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, Allah ya yafe mana. Muna addu'a ga wannan ƙasa, Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da ita lafiya. ‘Yan uwa, wannan ƙasa ta mu tana cikin masifa, a dage da addu'a. Masifu manya-manya guda biyar jiya na lissafo su a gurin majalisi, wanda ke son jin su dalla-dalla ya same mu ranar Juma'a in Allah ya yarda. A kansu za mu yi huɗu ba da izinin Allah subhanahu wata'ala. Ana cikin tashin hankali a ƙasar nan, ana buƙatar addu'o'i, ana buƙatar gyara, ana buƙatar saiti. Za mu gaya wa shugabanni gaskiya, mu gaya wa waɗanda suke riƙe da jagoranci gaskiya, mu gaya wa malamai gaskiya, mu gaya wa matasa gaskiya, mu gaya wa tsofi gaskiya, mu gaya wa ma'aikatan gwamnati gaskiya, mu gaya wa 'yan kasuwa gaskiya. Kowa ya gyara sai Allah ya gyara mana. Muna addu'a Allah ya gyara mana. Daga ƙarshe ina ƙara addu'a har ilau ga wanda suke kula mana da wannan masallaci, da suka tsaya tsayin daka wajen kula da wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya musu bukatunsu na alheri, tun daga limamanmu, ladananmu. Na magana akan gaisuwa.
Akwai manyan mutane suna zanne.
Eh.
Za su muku sallama ba, suna jira ne.
Eh, ku idan ai mun riga mun faɗa, wanda yake da haƙƙin sallama annabi ya lissafa, na zaune, na tsaye yayi wa na zaune, na tafe yayi wa wanda suke zaune, ba abin da wanda suke tsaye ba tafiya suke ba. Ma'ana kana tafiya kan layi sai kaga wani a tsaye, sai ka ce mar assalamu alaikum. Ko kai kana tsaye sai kaga wani a zaune, sai ka ce mar assalamu alaikum. To haka ake buƙata. Ma'ana ba girma ne wai da matsayin su ba, kawai ana la'akari da wanne yanayi aka tsinci kai. In an tsinci kai a yanayin da su suka mata su yi sallama, komai girman su su ya kamata su yi muku sallama. In ba su yi muku ba, kai kai musu, babu laifi. In kai musu ba magana ta kare ba, Allah ya baka ladan wannan sallama din. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna zaune, sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum, sai aka ce masa wa alaikumus salam, sai annabi ya ce lada 10.
Wani ya sake zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai aka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sai annabi ya ce lada 20. Sai wani ya sake zuwa ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai aka ce masa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu, sai annabi ya ce lada 30. Ma'ana sallamar ma mataki mataki ne. In ka ce assalamu alaikum, sai aka ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullah ko, to kaga lada 10 za a baku da kai da wanda ya maka. Amma in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai aka ce maka wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu, to lada 30 30 kuke da shi. Shi ma ya tabbata, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu duka ya tabbata ana sakawa. So don haka mutane su gane kin yin sallama da kake wa mutane kanka kake kashewa, baka sani ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Yin sallamar gata ne gare ka kuma gata ne ga wanda ka yi wa. To rashin sanin muhimmancin abin yasa muke wasa da abun. Saboda haka da Allah mu kiyaye, Allah ya kiyaye mu. So muna addu'a ga waɗannan bayan Allah tun daga limamanmu, ladananmu, Allah ya saka musu da alheri. Yan midiyar mu da suke ƙoƙarin yayata karatuttukan nan da ɗaukar su da killace su da inganta su, Allah ya inganta mana su duniyar su da lahirar su, ya biya musu dukkanin bukatun su na alheri, ya yaye musu dukkanin damuwoyin su da suke fama da shi. Ga ma sabon dan midiya, ko mu ce ba sabo ba ne, shi ma dai yana cikin yan uwa, shi ma ya ce zai fara zuwa ya dinga ɗaukar karatun. Ya zo satin da ya wuce, yau ma ya zo, shine Alhaji Ibrahim, Allah ya saka masa da alkhairi, ya zo domin ci gaba da wannan karatu, yana ɗauka shi ma. Duka dai documentation ne ana yi ana ajiyewa saboda gaba. Allah ya saka musu da alheri. To sannan muna addu'a har ilau, ba fa sai ni jama'a bai da lafiya, kuma bawan Allah nan ya sha fama a cikin 'yan kwanakin nan, wanda har ya jijji asibiti, an yi ta zuwa ana masa diresin jikin nasa, gaskiya ya ji jiki ba ɗan kaɗan ba. Dan yana gaya min da bakin sa ya ce wallahi bai yi tsammanin zai kai waɗannan lokutan ba bai rasu ba, saboda yanayin da ya tsinci kansa. Dan haka yana da haƙƙi a matsayinsa na makocin masallaci kuma abokin hulɗa, da Allah mu sa shi addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya yi masa, Allah ya sa kafara ne wannan jinya da yake fama da ita. Idan da rabon tahi da miƙewa ya yi tafiya da kafarsa, Allah ya nuna mana wannan lokaci, Allah ya yi masa. Sannan in ba ku manta ba, satin da ya wuce mun kafa kyamara, mun kafa waɗannan abubuwa, sai wuta ta ɗauke saboda abubuwa sun yi nauyi, wuta ta yi nauyi. To nan take muna tahi daga nan, Alhaji Hussein Allah ya saka masa da alkhairi, ya mun waya, wallahi ba ni na kira shi ba, shi da kansa ya kira ni, ya ce malam wannan matsalar ya zami da ita? Na ce masa to darakta ya kake ganin za a yi? Ya ce waɗanda suka yi mana inverter nan ka same su mana su ba mu estimate ɗin da za mu inganta wannan abun, yadda ko me muka zo muka kafa in Allah ya da wutar mu ba ta ƙara ɗaukewa ba. Na ce to ba damuwa Alhaji abin nan darakta, muna godiya, Allah ya saka. Sai na kira shi injiniya, na gaya mar muka haɗu da su Aliyu a nan, na ce su sami injiniya da su Malam Suleiman su masa bayani. Suka yi wa injiniya bayani, ya ainihin wato yi estimate kwana 2 ko 3 da yin estimate ɗin. Wallahi ya turo min, ni ban ma tura Alhaji Husaini ba. Wallahi bawan Allah nan sai ga kiransa ya ƙara kira, ya ce malam mun yi magana akan gyaran wannan abin, har yanzu ban ji ka ce komai ba. Nace darakta ai mun afuwa, an tura min estimate din, wallahi ban tura ma ba ne. Yace to da Allah ka turo. Nan ma ban tura masa ba. Sanda jiya muka haɗu a shakkato nasa sabo da ya buɗe a Malam Inna, ka san sabga ta wani lokaci sai a hankali wallahi, to yanayin ne, abubuwan ne sun yawa. To wallahi muka haɗu, ya ce malam fa baka turo ba fa, ka turo min da estimate ɗin da account number. To a lokacin ne bayan na bar gurin sai na tura masa, ina tura masa ko ya turo kuɗi, ni kuma na tura wa ainihin wato injiniya, injiniya ya turo kayan aiki, ya zo ya tura gaba ɗaya aka gyara. Yanzu ga wuta ta tura mu zuwa gaba, ba mu da matsala insha Allahu ta'ala. To ya Alhaji Hussein, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ka da aljanna. Wannan hidima da ka ɗauka kake ta yi ba gajiyawa, Allah ya kada ya gajiyar da kai, Allah kuma ya ci gaba da buɗa ma. Sabon gidan mai da aka buɗe jiya, muna addu'a Allah ya sa albarka cikinsa kamar yadda Allah ya sa albarka a sauran gidajen mayin gabaki ɗaya. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya, ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, ya haɗa mu da su a jannatul firdausi. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.